العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka insha Allah, at-ta'liqul mumti'u ala al-qawaid al-arba'i na wannan babban malamin Khalid bin Qasim Ar-Raddadi hafizahullah, wanda asalin littafin na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ne, Allah ya gafarta masa. A yau muna 30 ga watan 4 shekara ta 1442, wanda ya daidai da 15 ga watan 12 shekara ta 2020 Nasraniya. Za mu tashi ne a shafi na 59. Malam Allah ya gafarta masa ya ci gaba da cewa manufa haka yato magana ta shi mai asalin littafin Muhammad bin Abdul Wahab kafin ya zo ya yi ƙarin bayani akan magana ta shi babban malami Malam Muhammad bin Abdul Wahab, Allah ya gafarta masa da mu baki da. Malam ya ce wa dalilu shamsi wal qamar, dalilin da yake nuna haramcin bauta rana da wata. Qawluhu ta'ala, fadan Allah madaukakin sarki, la tasjudu lishamsi wala lilqamar. Asalin aya ko farkon aya Allah yana cewa min ayati al-lail wan nahar, yana daga cikin ayoyi na Allah wanda ke nuna girman Allah subhanahu wataala da manya-manyan halittunsa, wanda an gansu da su ya dace a ce bawa ya yi ɗauke izina, ya da cewa abin bauta guda ɗaya ne, shine Allah subhanahu wataala. Allah ya ce daga cikin ayoyin da akwai wa min ayatil layl wan nahar, daga cikin ayoyin Allah da akwai al-layl wan nahar, dare da yini. Sai ce wa shamsu wal qamar, da rana da wata. Sai ce la tasjudu lish-shams, kada ku yi sujjada ga rana, wala lil qamari, haka nan kada ku yi sujjada ga wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujjada ga Allah wanda shine ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, in har kun kasance shi kadai kuke bautawa. Kaga ayata mana bayanin ne cewa waɗannan suna daga cikin ayoyi na Allah subhanahu wataala, cikin manyan halittunsa, ko kuma wasu daga cikin manyan halittunsa wanda mu muke gani, wanda halittun Allah subhanahu wataala suna da yawa, manya wanda suka fi rana da watan da dare da yinin da sama da ƙasa. Wasi'a kursiyyu samawat wal ard, kursiyin Allah ta fi girman sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, iya kursiyin. Kaga manufa yana daga cikin ayoyi wanda za su sanya ni imani da Allah subhanahu wataala cikin halittunsa manya a wajenmu wanda muke gani, shine me? Shine wanda ya ambata dare da yini da rana da wata. Yace kan mi sujjada ga rana, domin ita ma halittar ta kai ko shi yasa an Allah ya yi niyya yamma na yi sai tafi da ita, dare shi ma ya mai in safiya ta yi sai tafi da ita, ya tafi da dare ya zo da rana. Da haka yace kan mi sujjada ga rana wala lil qamar, haka nan kan mi sujjada ga wata. Yace wasjudu lillah, ku sujjada ga Allah alladhi khalaqahunna, wanda shine ya halitta rana da watan da dare da yinin. In kuntum iyyahu ta'budun, in har shi kadai kuka kasance kuna bauta. Balan Khalid bin Qasim ar-Raddadi, Allah ya kiyaye shi, yace zakar al-muallif rahimahullah ta'ala, Malam mai littafin, mai asalin littafin ya ambata, Allah gafarta masa, hahuna dalil, a wannan waje ya ambaci mai dalili ala tafarruqi haula, akan rabuwar waɗannan ame a wajen bauta ko dama ya gaya mana Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa wasu mutane wanda sun kasance a rarraba suke wajen ibada. Yace da akwai masu bautar rana da wata, da masu bautar tauraro, da masu bautar ruwa, da masu bautar aljanu, da masu bautar mala'iku, da masu bautar annabawa, da masu bautar waliyai da salihan bayi. Yace amma Allah subhanahu wataala da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rabe su ba, ya ambace su a matsayin kafirai ne, tunda ba Allah suke bauta ba. Sannan kuma wajen yaƙar su Allah bai rabe ba, ya ce wannan ai annaba suke bautawa ko wannan mala'iku, a duk kafirai ne, duk ɗaya suke, duk ƴan wutar jahannama. Da mai bauta tsumburbura, da mai bautar Lata da Uzza, da mai bauta Annabi Isa, da mai bauta Annabi Uzairu, duk gaba ɗaya sunansu ne kafirai, duk ɗaya suke. In sun mutu wuta za su tafi, sai dai in sun tuba. An gane ko? Ba bambanci ga a ai wannan yana bauta annabi ne, to annabi abin bauta ne, annabi abin biyayya ne. Wanda za a bauta shine ya aiko annabin, shi kuma an aiko shi ne domin a yi masa biyayya. Allah a bauta masa, annabi a yi masa biyayya. Wannan ita ce ka'ida. An gane ko? Na'am. Malam ya ci gaba da cewa wa tanawwu'in ibadatihim, kuma sun zo suna da ibadoji kala-kala. Wa ikhtilafi tara'iqihim fil ibada, sanan ibadodinsu sun sha bamban kala-kala. Ko da suna bauta gumaka, wannan za ga shi sujjada yake, wannan kuma a'a shi ruku'i yake, wancan kuma a'a ya zo wajen gunkin faɗuwa yake, wancan yanka yake masa, wanda haka. Tare da haka duk sunansu ne kafirai. Thumma zakara dalil ala anna hunaka man yasjudu lish-shamsi wal qamar, sannan ya ambaci dalili akan cewa a cikin mutane fa da akwai wanda yake yin sujjada gawa rana da wata, yake bauta rana da mai bauta wata har wannan lokacin ko. Kamar yadda wani malamin mu yake cewa, ya ce idan ka je China komai abinci ne, komai abinci ne. Yace idan ka je India komai kuma abin bauta ne. Ka je China kiyashi ma sai ga da masu bauta masa, kyankyaso, saniya, zalbe, bera, za abin bauta ne a ina? A India. Amma a China da abinci ne. A China gaba ɗaya da abinci ne, da kare, da alade, da ɓera, da jaɓa, da duk gaba ɗaya menene abinci ne a China. Amma a India abin bauta ne. Za ga yan can gidan ɓera suke bauta, wannan kwai suke bauta, wancan agwagwa, wancan maciji, wancan ruwa, wancan gunki, kala kala. An gane ko? Da haka duk gaba ɗayan su amma ya sunansu kafirai, sunansu kafirai. Malam ya ci gaba da cewa fa hunaka man yasjudu lishamsi inda lulu'iha, da ya ce da akwai wanda yake yin sujjada ga rana a lokacin da take fitowa, wa yasjudu laha inda ghurubiha, yake mata sujjada a yayin faduwarta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin nafila a lokacin da rana take fitowa ko lokacin da me rana take faɗi, saboda me kan mi kamanceceniya da su wajen bauta. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu musamman wannan lokacin sanyi, ka sanya wuta a gaban ka kana sallah, saboda zaka kamanceceniya gawa masu bauta wuta. Zaka ko hita ce mai ba da wannan abin mai kendir ɗin nan wanda zai nuna ma kamar wuta, sai dai ka sa ta a gefe, ba za ka fuskance ta kana yin sallah ba, haramun ne, saboda kai kamanceceniya da su. Musulunci kuma so ake a saba musu, duk wani kafiri so ake a saba masa wajen bautarsa. Ko a nan ma yanzu ka je an ce a nan in ka je dutsen Bamfai ko kamar yadda muka faɗa, lokacin in ka je da sassafe za ga wasu sun zo Suna jiran ta fito, tana rana na fitowa za su faɗi su sujada. Yanzu ma daidai lokacin faɗuwarta kana wajen zaga an zo ana jira, lokacin ibada ake jira. Kamar zaka zo kana jira dab da magarba, kana jiran ai kiran sallan magarba kai sallah ko su ma ga suna wajen suna jira, suna ganin ta yi daɗin nan ta faɗi sai su faɗi su sujada gawa ga rana da wata. Allah kiyaye. A bayana ce wasu za ga farare, wani ce ai hadda baƙaƙen mako, wai hadda baƙaƙe su ma suna bautar rana in ta zo fitowa da lokacin faɗuwarta. Na'am, malam ya ce wa qad jaa an-nahyu an nusalliya fi hadain al-waqtayn. Yace hani ya zo akan cewa ni sallah a waɗannan lokuta guda biyu, lokacin fitowar rana da lokacin faduwarta. Wa in kanat as-salah lillah, ko da za a yi sallah domin Allah ne, dan Allah zaka yi to ba a wannan lokacin ba. Yace lima fi salati fi hadha al-waqti min mushabahati li fi'l al-mushrikina, saboda yin sallah a wannan lokacin da akwai kamanceceniya da aiki nawa na mushrikai. Mala ya ce fa ja'a al-man'u min dhalika sadda lizari'a allati tubdi ila shirki. Mala ya ce sai hani ya zo akan haka saboda a kofe ma wata, a rufe ma wata ƙofa wadda za ta kai kai zuwa ga me? Shirka. Duk abin da zai kai ka zuwa haramun ko shirka sai a hana ka. Allah ce wala taqrabu zina, kada ka kusanci zina. Ba ce kada kai zina ba, a kada ka kusanta ba, ai sai ka kusanta za ka yi, sai aka hana ka. Wala taqrabu malal yatim, kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai dai in kyautata ta za a yi, saboda kar zakka ta cinye ta, a sai masa filaye a bashi, ko a juya masa kuɗin ana biya masa makaranta har ya girma a ɗau dukiyarsa a bashi. Amma ba ka ba, Allah ce kada ma ka kusance ta, me dukiyar maraya. Malam ya ci gaba da cewa fa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, an kawo daga Abdullahi dan Umar Allah ya kare da gare su, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yataharra ahadukum fa yusalli inda tulu'i shamsi wala inda ghurubiha, kada ɗayan ku ya dinga kwaɗayin yin samun lada sai dinga yin sallah lokacin fitowar rana da lokacin faduwar ta, wannan haramun ne, baya halatta. An gane? Sai dai yayin da rana ta fito sai kai sujjada biyu, wannan sunna ce, kai raka'a biyu manufa, kai raka'a biyu bayan fitowar rana gaba ɗaya. Haka nan bayan faduwar ta ita ma raka'a biyu ba laifi, sunna ce. Sahabbai sun ce bayan kiran sallah a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce idan sun zo suna ganin kowa yana yin nafila bayan magarba, ya ce har mai zato zai zaton an yi sallah, mutane suna yin nafila ne ta bayan sallah. An gane ko? Saboda haka sunna ce, sunna ce. Na'am, amma mu yanzu ba ana kiran sallah sai ɗora a ce nafila magarba ce fa, mana ba magarba ba ojan ce ana la ilaha illallah sai me sai Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Ya dace a dinga dan jinkirta minti 4 5 sana'a ta da sallah, a ta da iqama. Na'am, malam ya ci gaba da cewa wa ana Anas bin Malik radiyallahu anhu, an kabo daga Anas dan Malik Allah ya kare da gare shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tilka salatul munafiq, wannan sallah ce ta munafiki. Wace kenan? Yace yajlisu yarqubu shams, yana zama yana jiran rana, hatta idza kanat baina qarnay shaytan, har sai ya ga ta kasance a tsakanin ƙaho guda biyu na shaytan. Qama fa naqaraha arba'an, Sai miƙe ya maza ya sallah raka'a huɗu. La yadhkuru Allah fiha illa qalilan, ba ambata Allah a cikin sallan nan sai dan kadan. Me yake nufi? Manufa wannan kamar yana ishara ne ga sallar la'asar, yana ta kasuwancinsa yana kallon rana sai ta kusa faɗuwa, sai maza ya alwala sai ya sallah. Wannan sallah ce ta munafiki. Me yasa ba zai yi sallah kan lokacin ba? Yasa mai irin wannan daman yaushe za ka yi tunanin zai ambata Allah? Ai sai dan kaɗan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ba ambatan Allah, domin da yana ambatan Allah da zuciyarsa za ta nutsu. In zuciyarsa ta natsu kuma ba zai iya rayuwa ba banda yayi sallah akan lokaci cikin jama'a. In ko ta kubce masa, ko da da uzuri ne, zaka ji damuwa a zuciyarsa, bai ji daɗi ba. Wannan sallah ta kubce ma ya ciwon kai. Magabata su kuma idan al'amura irin wannan wani abu na wajibi ya kubce masa, ne yake sai wasu ababe na nafalfali wanda zai maye wancan. Ya fito sai ga ya ɗauko kuɗi ya yi sadaka, an dafa abinci, an taimaka makwabta, an yi wa ya zo wasu ababe na taimako ya yi su, saboda mai wancan giɓin so yake rufe shi. Amma mu yanzu ba ko ma tunani ba ka yi, ko ba uzurin ba komai ka yi, amma kuma ba ka gyarawa. Ya dace mu gyara. Mala ya ce qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi Allah ya gafarta masa, ya ce qawluhu, faɗin sa, baina qarnai shaytan, tsakanin ƙaho guda biyu na shaytan, manufa munafiki wannan lokacin yake sallah. Yace ikhtalafu fihi, malamai sun samu saɓani akan wannan kalma. Faqila, wasu suka ce huwa ala haqiqatihi wa zahir wa huwa ala haqiqatihi wa zahiri lafzihi. Yace wannan bayanin ya kasance ne akan haƙiƙa yanda yake, manufa tsakiyar kai kenan na shedan tsakanin ƙaho guda biyu da zahirin lafazin. Wal murad annahu, abin da ake nufi shine yuhadiha bi karnaihi inda ghurubiha, manufa yana ne yana kamar yana tunkudarsa da ƙahonsa guda biyu a lokacin da rana za ta faɗi dan ya miƙe ya sallah, domin ya kamance ne da wayancan arna. Wa kaza inda dulu'iha, haka nan lokacin fitowarta, wani baya sallah asuba sai lokacin fitowar rana. Ya gama ji an idar da sallah wa sai ya ga gari ya fara sha, sai maza ya miƙe ya alwala. To shi ma yana yin sallah ne a lokacin da aka hana. Li'anna al-kuffara yasjuduna laha hina idhin, domin kafirai suna yi wa rana sujjada ne a wannan lokacin. Mala ya ce fayuqarinaha li yakuna, haka ne ko fayuqarinaha, sai ya hada sallolin nan guda biyu, la'asar manufa da asuba, li yakuna sajiduna la fi surati sajidina lahu, manufa sai tarayya ya kamance ne da wancan, sai kasance masu sujjada ga rana sai daidai da masu sujjada ga Allah a wannan lokaci. Amma fa ka kula, idan ya kasance kana da uzuri babu laifi kai sallah a wannan lokaci. Amma ya kasance kawai dimun da'iman al'adar ka ce ba ka yin sallah sai lokacin fitowar rana ko lokacin faduwar ta, kasancewa in ba mai kiran ka kai munafiki ba ne, to kana da alamar munafanci sosai a tare da kai. An gane ko? Mala ya ce wa yukhayyalu li nafsihi wa li a'wanihi annahum inma yasjuduna lahu. Haka nan shedan idan ana yin ibada a nan lokacin ana sallah, yana rayawa a zuciyarsa, yana farin ciki shi da mataimakansa shaidanu, cewa waɗannan gaba ɗaya da masu yin sujjada ga rana da wata da masu yin sujjada domin Allah a wannan lokacin, amma zai dinga ganin kawai shi gaba ɗaya shi ake bautawa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi hani. Fa Rasulu sallallahu alaihi wasallam ja'a bin nahi an shirki wa sadd zara'ihi al-mafdiya ilayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan shirka, Da toshe ƙofofin shirka wanda za su kai mutum zuwa ga me? Zuwa ga shirka. An gane? Duk wata ƙofa ta shirka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haɗi. Wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta sayyiduna wa ibn sayyidina, anta sayyiduna wa ibn sayyidina, kai shugabanmu ne, an shugabanmu. Sai ce as-sayyid huwa Allah, shugaba shine Allah. Saboda ya ga in ya bar ƙofa za a yi nisa, za a fara kaza kaza, sai a wuce iyaka. An gane ko? Tare da ya ce ana sayyidu waladi bin adama wala fak, ni shugaba ne na yan adam, ranar alkiyama ba na alfahari da haka, Allah ne ba ni wannan matsayin. An gane ko? Shugaba ne na al'umma baki da, amma tare da haka da ya ga za a wuce iyaka sai me? Sai ya dakata. Haka nan ga wanda ya ce ma sha Allah, in sha ma sha Allah wa shi'ta, idan Allah ya so kai ma ka so, sai ce aj'altani lillahi niddan, shin zaka sanya ni na kasance kishiya ga Allah subhanahu wataala? Yace qul ma sha Allah wahda, kace idan Allah ya so shi da, ba ni da Allah ba, matsayi ne na Allah. Haka nan za mu ta gani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hani akan irin waɗannan ababa, abin da zai kai zuwa shirka. Wani ya zo ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wasu mata suna waƙa za su kai amarya, suna cewa wa fina nabiyyu ya'lamu ma fi gadin, kuma a cikin mu da akwai annabi wanda ya san abin da zai faru gobe. Sai ce a ku bar wannan magana, ku faɗa abin da kuke faɗa a baya, ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. A wannan ba mamaki wani malami ne ana yabansa na duk Najeriya ba wanda ya kai shi ilimi, sai sake baje rigarsa. Wata kilma a ce ya san gobe abin da zai faru sai shiru, saboda an kambama shi, an ba shi matsayi na Allah. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana toshe duk wata ƙofa wacce za ta kai mutum zuwa ne zuwa shirka. Mala ya ce wa dalilul mala'ika, dalilin da yake nuna cewa wasu fa lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da wasu cewa suna bautan mala'iku. Dalili akan haka ya ce qaulu ta'ala, shine fadan Allah madaukakin sarki, wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Ba sa umarta ku da ku riƙi mala'iku da annabawa ababen bautawa. Wanda asalin farkon ayar shine fadan Allah subhanahu wataala, ma kana li basharin, ba kasancewa ga wani mutum, ayyutihu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa, Allah ya bashi kyauta ta littafi, wal hukma da hukunci, wan nubuwa da annabta, thumma yaqula lin nas, sannan ya ce me? Sannan ya ce da mutane kunu ibadan li, ku kasance bayina, min dunillah, kuma bayan Allah. Manufa ku kasance bayina, baya kasance ga wani mutum da Allah zai aiko shi, Allah ya bashi littafi da annabta, ya ɗaukaka matsayinsa sama da kowa a duniya, sannan ya ce da mutane kunu ibadan li, ku kasance bayina, ni za ku bauta ba Allah ba. Ya ce walakin kunu rabbaniyina, sai dai ku kasance bayin Allah, bima kuntum tuallimuna alkitab, saboda abin da kuka kasance kuna koyarwa na littafin da Allah ya saukan muku, wa bima kuntum tadrusun, da abin da ya kasance kuna koya, a wata kira tudarisun kuke koyarwa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wala ya'muruhum wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata. Sannan tare da cewa su sun ce ba sa cewa kunu ibadan li, ko ku kasance bayan mu, ba sa faɗin haka, ku bauta mana, a'a. Haka nan wala ya'murukum, ba sa umarta ku an tattakhidul mala'ikata Wan nabiyina arbaba, ko riƙi mala'iku da annaba cewa ababan bauta ne. Sun hana abota kansu, haka nan suna hanawa abota mala'iku da annabawa. Sai Allah ya ce ayamurukum bil kufri, shin sa umarce ku da ku kafirci? Me kafircin a nan? Bauta annaba da mala'iku. Ka kula, Allah ya ambace da sunan shirka. Ya bauta wanda ba annabi ba, ba mala'ika ba, bautar shehi, bautar aljani, bautar wani wali da ake cewa menene shi? Inda wannan shirka ce da kafirci, to wanda ya fi ma kafircin kafirci. An gane? Sai ce ayamurukum bil kufri, shin sa umarce ku da kafirci ba da iz antum muslimun, bayan kun kasance musulmai? Qala thumma dhakara al muallif, mala ya ce sannan malan ya ambaci cewa ad-dalilu ala anna hunaka man abada al mala'ikata wan nabiyina, cewa da akwai wanda ya bauta mala'iku ko wanda suka bauta mala'iku da annabawa, wa anna zalika shirkun, kuma haka shirka ne. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ya ce fi tafsir al-aya, a tafsirin wannan aya, ai abin nabi wala ya'murukum bi ibadati ahadin ghayr, wala ya'murukum bi ibadati ahadin ghayr Allah, ba sa umarta ku da bauta wani wanda ba Allah ba. An gane? Kowane ne shi. Yace la nabiyyun mursalun wala malakun muqarrab, ba sa umarta ku da ku bautawa annabi wanda Allah ya aiko shi, ko mala'ika wanda ya kasance makusancin Allah kamar mala'ika Jibril, ba sa umarta ku aka haka. Ayamurukum bil kufri, shin sa umarce ku da ku kafirci ba da iz antum muslimun, bayan kun kasance musulmai? Ai la yaf'alu dhalika illa man da'a ila ibadati ghayrillah, ai ba wanda zai ce ku bauta mala'iku da annabawa sai wanda yake kiran mutane zuwa bautar wani Allah. Li'anna man da'a ila ibadati ghayrillah faqad da'a ila al-kufri, domin duk wanda ya kiran abauta wani Allah ya kira zuwa me? Zuwa kafirci. Wal anbiya'u, su kuma annabawa, innama ya'muruna bil imani, haƙiƙa su suna umarni ne da ai imani, wa huwa ibadatullahi wahda la sharika lahu. Imanin nan shine bauta Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Kama qala ta'ala, kamar da Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba ma aiko ka kafin kai ba daga wani manzo, illa nuhi ilai, fati mun masa wahayi abin da zai kira zuwa gare shi da abin da zai kasance a kai, annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa lallai babu abin bauta bisa cancanta sai ni, ku bauta mun, ku kadaita ni, in ji wa? In ji Allah subhanahu wataala. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa mun aikowa kowace al'umma da manzo. Menene da mecece da'awar da Allah ya aiko manzannin da shi? Shine an i'budullaha, ku bauta wa Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci tagut, ka ku bauta musu. Wa qala, mala ya ce haka nan Allah ya ce, was'al man arsalna min qablika min rusulina, ka tambaya ya kai manzo na Muhammad, ka tambayi waɗanda muka aiko kafin ka daga manzanninmu, inji Allah. Aj'alna min duni rahmani alihatan yu'badun, shin mun sanya wanda ba mai rahama ba, ba Allah mai rahama ba, ababan bauta wanda za a bautawa? Ba mu sanya ba. Wanda muka ce musu su bauta shine wa? Shine Allah subhanahu wataala shi kadai. Wa qala ikhbaran anil malaika, haka nan Allah ya ba da labari akan mala'iku cewa wa man yaqul minhum, kukula da mala'iku ake cewa ake magana nan. Allah yake ba da labari ya ce wa man yaqul minhum, duk wanda ya ce cikin mala'iku ko mala'ika Jibril ne, inni ilahun min dunihi, ni abun bauta ne koma bayan Allah. Allah ya ce fadhalika najzihi jahannam, wannan sai mun ɗanɗana masa wutar jahannama. Kadhalika najzi zalimin, Haka nan muke sakantawa azzalimai, wannan shine sakamakon su. Malaba da wani mala'ika zai zo ya ce, zai ce me? Ni Allah ne, ni za a bautawa. Allah ce wallahi sai mun dandana masa wutar jahannama, sai ya dandana. Wannan shine sakamakon azzalimi, man ma mushriki wanda yake kira zuwa a bauta masa. Kenan wannan ya nuna mana duk wanda zai zo ya ce a bauta masa, wannan kafiri ne, kuma Allah sai ya dandana masa wuta jahannama. Ya ki koya so, dama waye zai za a dandana masa wutar jahannama ya so? Babu shi. An gane ko? Daga almuhim wannan gaban na nuna mana cewa lalle annabawa da manzanni da mala'iku da salihan bayi, duk wanda ya bauta musu kafiri ne, kuma su ma din sun kasance akan bauta Allah. Duk matsayin mai matsayi inda zai kira cewa a bauta masa, sai Allah ya azabtar da shi domin kafiri ne, kuma zai dawama a wutar jahannam. An gane ko? Malam ya ci gaba da cewa dalilul anbiya'i, dalilin da yake nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da wasu mutane suna bautar annabawa, tare da haka ya kafarta su, ya yake su, shine qaulu ta'ala, fadan Allah madaukakin sarki, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama, a yayin da ka tuna wa mutananka, a yayin da Allah zai ce da Annabi Isa dan Maryam ranar alkiyama, Allah zai ce da shi, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? Shin kai ya tsaida shi a gaban sa, kamar yadda Allah ya ba mu labari, annaba ma sai an musa hisabi ba. Allah ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilayhim, wanda aka aiko musu da annabawan sai mun tambaye su. Allah ya ce wala nas'alanna al-mursalin, wallahi annabawan ma sai mun tambaye su, ba wanda aka bari, kowa sai an tambaye shi. Da haka za a tsaye da shi a gaba, a ce da shi a anta qulta lin-nasi, shin kai ne ka ga mutane ittakhizuni, ku riƙe ni wa ummiya da mahaifiyata ilahaini min dunillah, ababan bautawa guda biyu koma bayan Allah? Shin kai ne ka umarce su da haka? Tare da Allah ya sani, ya san ba shi ba ne, amma domin ranar ba a zalunci. Qala subhanak, sai tsarki ya tabbata a gare ka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, baya kasancewa akai na ba bai dace ba da na faɗa abin da ba ni da haƙi a kansa. Menene ba ni da haƙi? Ibada. Ibada haƙin waye? Haƙi ne na Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Duk wanda ya ce ku roƙe ni, ku dogara da ni, ku nemi agaji na, kuma ya yi kiran mutane zuwa bautar kansa, abin da ba shi da haƙi, haƙi ne na Allah. Sai ce in kuntu qultu faqad alimta, Allah idan ma na faɗa kan kai ka sani. Ko bai sani ba? Ya sani. Yace ta'lam ma fi nafsi, ka san abin da ke raina, wala a'lam ma fi nafsik, ni ban san abin da ke ranka ba, innaka anta allamul ghuyub, hakika kai ne masanin gaibu, masanin gaibu, duk abin da ya buya ya Allah kai ka san shi. An gane? Da haka wannan na nuna mana ne, na nuna mana annabawa an bauta musu, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da su suna sanya cross, wasu na kiran Uzairu dan Allah ne. Allah ya ba mu labari ma Qur'ani wanda aka sauka annabi sallallahu alaihi wasallam, qala wa qalat al yahud Uzair ibn Allah, qalat al yahud Uzair ibn Allah, wa qalat an nasara Masih ibn Allah. Allah ta Yahudawa sun ce Uzair dan Allah ne, Nasara sun ce Annabi Isa dan Allah ne. Sai Allah ya kafarta su, yace zalika qauluhum bi afwahihim, wannan magana baki ce kawai suka faɗa, magana tasu yudahiuna qaulal ladina kafaru min qabl, tana kamanceceniya da magana ta kafirai kafin su, wani ba kafirai larabawan da suke ce su ma mala'iku yayan Allah ne mata. An gane? Don haka Allah ya ce maganganunsu sun yi kamanceceniya. Allah ya ce qatalahumullah, Allah ya la'ance su, anna yufakun, da yaya ake kautar da su daga tafarki na Allah subhanahu wata'ala. Malam ya ce mana thumma zakara al-muallifu, sannan shi malam mai littafin ya ambata rahimahullah ta'ala, Allah ya gafarta masa, ad-dalilu ala anna ibadata al-anbiya shirkun mithlu ibadati al-asnam, cewa bautar fa annabawa shirka ce daidai da bautar gumaka, ba bambanci. Wanda zai bauta annabi, wanda zai bauta gunki, zai ya sunansu, zai sunansu mushrikai. Ka bauta annabi ko ka bauta wa mala'ika ko ka bauta Ali ko Hussein, zai ya sunanku, duk wanda ya ga sunansa mushriki arni. Wa fi raddin ala haula alladhina yaqulun, a cikin wannan da akwai raddi ga waɗannan masu cewa inna shirka ibadatul asnam, shirka wai ita ce bautar gumaka, bautar gumaka. Kamar yadda yanzu zaka ji wani ko a azumi da azumi zaka dinga ji a gidajen rediyo ana zancen mushrikai, sai a ce masu bautar dodanni. Kawai a ce ma duk wanda ya kiran wani Allah ya yi shirka. Man da'a ghayra Allah faqad ashrak, duk wanda ya kiran wani Allah hakika ya shirka. Duk wanda ya dogaro ga wani Allah ya shirka. Wanda ya nemi agajin wani Allah cikin abin da ba mai iyawa sai Allah ya yi shirka. Haka za ka yi ta lissafa. Saboda haka an ce mushriki ba wai sai mai bautar dodanni ba ko mai bautar gumaka, a'a, wanda yake yin sallah ma yana iya yin shirka. An ka je wajen boka ka gaskata shi da abin da ya faɗa, ka yi shirka, ka kafarta, ka ba addinin musulunci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai dai ka dawo ka tuba. Na'am, ya ce wala yusawwa indahum baina man abada al-asnam wa baina man abada waliyan aw rajulan salihan. Su a wajen su baya daidai wanda yake bautawa gumaka da wanda yake bautawa wali ko wani mutum nagari, su a wajen su da bambanci, wanda a wajen addini kuma ba ne ba bambanci. Tunda in dai da bambanci, to da haƙiƙa dai Kiristoci da Yahuda duk su ma mutanen kirki ne, 'yan aljanna ne, saboda sun kasance suna bautawa waliyai da annabawan Allah ko da haka Allah ya kafarta su, ya nuna ma gaba ɗayan su kafirai ne. Na'am, mala ya ce wa yunkiruna taswiya baina haula, wasu suna inkarin daidaita tsakanin waɗannan gaba ɗayan. Wa yaz'umuna anna shirka maqsurun ala ibadati al-asnam faqat, suna ambata cewa hakika shirka ta taƙaitu akan bautar gumaka kawai. Wa hadha min mughalatati min al-mughalatati al-wadiha, wannan yana daga cikin me kuskure wanda ya kasance a fayyace. Mala ya ce fallahu ta'ala sayasalu yawm al-qiyama Isa ibn Maryam, Allah madaukakin sarki ranar alkiyama zai tambayi Isa dan Maryam, ma ilmin Allah ta'ala bil jawab, tare da Allah ya san amsa ko Allah ya san amsa, amma zai tambaya, ya ce zai tambaya sai ya yi tambaya. Kuma ranar kai ma manta za ka yi, ba za ka ce yawa so za tambayan nan yanzu za a zo a yi tambaya, an gane komai ka manta. Na'am, zai tambaye shi na
Yanzu su Kirista gaba ɗaya ba wani tunani a ransu wanda za su iya komowa su musulunta.
Wannan Allah ya ce duk wanda ya batar da shi ba mai shirwa ba ne. Saboda haka ko da tunanin Allah zai hana shi amfanuwa da wannan tunanin, ba zai musulunta ba. Na'am, mala ya ce walakin hatta yakuna hujjatan ala al-khaliqa, wannan tambayar da Allah zai yi wa Annabi Isa dan ya kasance hujja akan bayi gaba ɗaya. Hal amara haula an-nasara bi ibadatihi, shin Annabi Isa ya umarci waɗannan Kiristoci Nasara da bautarsa? Li'annahum ya'buduna wa min dunillah, saboda su suna bautawa Annabi Isa kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Matsaya anan. Na'am, mala ya ce fa yatabarru Isa ibn Maryam, Annabi Isa dan Maryam alayhi salatu wassalam Sai baranta min haula da waɗannan mutanen. Wa yubayyinu, ya kuma bayyana annahu innama da'ahum ila tauhidillahi wa ifradihi bil ibada. Hakika shi fa yayi kiransu ne zuwa me bautan Allah subhanahu wataala, kadaita shi ɗaya da bauta subhanahu wataala, wa ila tarki shirki. A wannan ayar da ya mana bayanin ne yayi kiransu zuwa barin me shirka, wal hadri minhu, da tsoratarwa akan shirka. Kama kala, kamar yadda ya ce, sai ka mana ayar wa idh qala Isa ibn Maryam, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillahi qala subhana. A yayin da Annabi Isa dan Maryam, a yayin da Allah zai ce da Annabi Isa dan Maryam, shin kai ne kace da mutane ko riƙe ni ne da mahaifiyata ababen bauta guda biyu kuma bayan Allah? Sai ce qala subhanak, sai ce tsarki ya tabbata gare ka, ai tanzihan laka ya rab wa ta'ziman. Yace ai ina tsarkake ka ya Ubangiji, ina girmama ka, an af'ala zalika, da na aikata haka, aw atakallama bi, ko na faɗe shi, ma yakunu li, ni baya kasance a gare ni, an aqula, da na faɗi wata magana, ma laysa li bi haqqin, abin da ba ni da haƙƙi a kansa. In kuntu qultu, idan ma na faɗa, faqad alimta, hakika ka sani, ta'lam ma fi nafsi, ka san abin da ke raina, wala a'lam ma fi nafsik, ban san abin da ke ranka ba, innaka anta allamul ghuyub, hakika kai ne masanan gaibu. Mun fassara ayar, ba za mu maimaita ba. Mala ya ce fatabarra Isa ibn Maryam, sai Annabi Isa dan Maryam ya baranta yawmal qiyama min ash-shirki, rana al-qiyama daga shirka. Bal innahu yatabarra'u min ash-shirki aidan fi dunya. Wata aya tana nuna mana ya baranta daga mai shirka aina a lahira. Mala ya ce kuma a duniya ma, kafin ya bar duniya sai ya baranta daga shirka. Qabla qiyam as-sa'a, kafa al-qiyama ta sauka ta tsaya, hina yanzilu min as-sama'i ila al-ardi, a lokacin da zai sauka daga sama zuwa ƙasa. Ai mun sa Annabi Isa, imanin musulmai cewa Allah ya ɗaukaka shi yana sama ko ya ɗauke shi ya yi sama da shi, daga baya kuma zai sauko kamar yadda za mu ji a hadisi mai zuwa. Wa yad'u an-nas ila at-tauhid al-khalis, Annabi Isa kuma zai kira mutane zuwa, idan ya sauko da zuwa kadaita Allah tatacciya, wanda ba hada Allah da waninsa wajen bauta. Wa yatabarra'u aidan min ubadi as-salib, sannan haka nan zai baranta ya nuna ba ruwansa shi da masu bautar salib, cross, ya nuna ba shi ba su. Ta yaya? Malai ce fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake ga hannunsa, la yushikanna an yanzila fikum Ibnu Maryam, ya ce wallahi lokaci yayi ya kusa wanda Isa dan Maryam zai sauka a cikin ku, hakaman adlan, ya ce shugaba ne mai adalci, zai sauka a matsayin shugaba, a matsayin adali. Shiwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam in ya zo ne aikin sa, ya ce fa yaksira salib, sai babballa cross, duk inda ya ga cross ya balla shi, ba shi ba cross. Kuma lokacin da zai sauka, a lokacin da yake sauka daga sama, yana sauka mala'ika yana saukar da shi a fuka-fukan mala'ika, da ruwa yana daga a fuskarsa kamar yanzu ya gama wanka, kuma da ƙanshinsa, ƙanshin turaren da ya sa yana kaiwa duk inda idansa ya kai, ƙanshi yana zuwa hannun. Sannan ba wani Kirista wani ko ba Yahude da zai ji wannan ƙanshin face ya mutu, inda ya ji sai ya mutu.
Sannan in ya soka ba zai karɓi komai ba sai musulunci. Lokacinsa ba a jizya, musulunci ko a kashe ka. In ya soka yana kashe mutane, kiristoci da su Yahudawa wanda ba su musulunta ba. Ya ce har ba Yahude zai ɓuya a bayan wata bishiya, sai ta ce ya kai musulmi zo ga wani Bayahude a bayana zo kashe shi. Ya ce sai dai wata bishiya guda ɗaya, ya ce domin bishiya ce ta Yahudawa, ɗan sun laɓe sun laɓe ke ba za ta yi magana ba. An gane ko? Bishiya ce ta Yahudawa. Na ji wani ya ce ai wannan irin wannan doguwar wannan wanda ake sara ta gida ta kwalliyar nan, a ba ce ɗaya ba, wannan ta zamanin nan mai tsayin nan, ya ce wai ai ita ce. Wannan liba da ilimi ba ta kowace ba ce. Na ya ce aikinsa kenan, fayaksira salib, zai ɓaɓɓala mai cross, wa yaqtul al-khinzir, zai kashe alade, duk inda ya ga alade sai ya kashe shi. Kai zan duk inda ka ganshe ka kashe shi kana da lada? A'a, yanzu kai ba umarce ka da wannan ba. Wa yada al-jizyata, sannan lokacin sa zai ki karɓar jizya, sai dai ko dai ka musulunta ko a kashe ka. Dama asali jizya ana karɓa gawa ga kafirin da bai musulunta ba, ba yahude ko ba nasari, amma ya dawo alƙawarin duk shekara zai dinga biyan kaza. An gane? Zai dinga biyan kaza. Na'am. Yace wa yafida al-malu hatta la yaqbalahu ahadun, dukiya za ta yawa har ya kasance ba mai karɓarta, ba mai karɓarta. Za a zo ma miliyan 10 ka ce a'a ba nan. Nan sallallahu alaihi wasallam ya ce har ya kasance za a ba wani a zo mai da zakka, kana da zakkan ma kana neman mai karɓa babu. Za a zo a ce bismillah ga zakka, ya ce da jiya ka zo ina da buƙata amma na gama da ita, na gode, dan Allah karɓa, wallahi ba na su. Na saboda haka na nuna mana ne albarkar da ake samu ta mece ta kadaita Allah. Duk lokacin da aka samu tatacciyar kadaita Allah da bauta Allah da jin tsoron Allah, sai albarka yawa, sai yawa. An gane ko? Da haka za a zo dukiya a zo ana neman ma wanda zai karɓa babu, ko ya wadata. Yace hatta takuna sajadatu wahida khairan min ad-dunya wa ma fiha. Har ya kasance mu kula a lokacin, saboda mutane duniya ba ta gaban su, sujjada guda ɗaya ta fi musu a ba su duniya da abin da ke cikinta. In yayi ya nutsu ya ga cewa Allah ya masa komai, ya ba ni dama har ne sujjada gare shi, to ai alhamdulillah ba abin da Allah zai mun ni'ima sama da wannan. Kaga a yanzu fa a baka 100,000 a ce za ka yi nafilan nan, nafila a bashi kakkai nafilan nan, zo ga 100,000, ka manta da ita ko ba ka ba ita. Da wani ma zai sanya ba ya ce za ka yi wata ba za ka yi sallar nafila ta magarba ba, ga miliyan 1, da ta yi ba mara har ta isha ba ba ba. Saboda yana ganin kuɗin ko kai ba ma nafilan farillan ma zai iya barta wata guda, miliyan guda ga shi a gabansa, ba kowa ne zai iya tsallakewa cikinmu ba. Da wani bawan Allah da azumi da muka je lokacin ana kullan nan da muka je, ya musulunta ne, ya shiga wani hali, ya je yana dai ƙoƙarin neman nasa garin, ya shiga daji za su yanko katako, suka yi accident, kafarsa ta karye. To an sha wahala, aka zo ana neman miliyan guda ai mai gyara, babu, ba shi da ita. Duk arnansa ƴan uwansa duk kiristoci ne, ya bar su, abin musulman kuma ba wanda zai iya masa. Ai yake cewa da wannan sani, man sani yake cewa wa yanzu haka zan zama, yana mamaki, yana cewa yana fata kada Allah ya fitine shi a cikin musuluncin nan nasu. Wani dan uwansa ya zo ya ce ga miliyan 2, ɗaya ai ma aiki, ɗaya ga miliyan 1 man ka dawo kiristanci. Ya ce ba na so, ya tashi ya to. Mukula, kaga wannan ba ƙaramin jarumi ba ne, amma ba mamaki da ni ne ko kai za ka ce ba matsala, an ka warke sai ka ce to ba za a yi ba. To amma ka san ka warke ɗin Allah zai jinkirtawa ba ka mutu ba, kin kana ganin za ka yi wayo ka warke, kana ana ma aikin sai ka mutu.
Kaga kai asara ko? To har yanzu dai masha Allah, saboda haka dai ma ya gudu gaba ɗaya, yanzu yana nan Sabuwar Gandu, yana nan har yanzu dai yana bugawa. Allah alam ko ya warke ma ko bai warke ba, ban sani ba, amma mutumin jarumi ne, Allah ya ƙara ƙarfafa sa kan musulunci. Yace thumma yaqulu Abu Hurairah, sannan Abu Hurairah yake yana cewa bayan ya kawo wannan hadisin, waqra'u in shi'tum, idan kun ga dama ku karanta wannan ayar, wa in min ahli alkitabi, lalle babu wani ba yahude ko ba nasari illa la yu'minanna bihi, sai ya imani da Annabi Isa qabla mautihi, kafin mutuwarsa. Wasu malaman suka ce qabla mautihi ana nufin kafin shi ba yahudan ya mutu ko ba nasara, sai ya yadda cewa Annabi Isa ba dan Allah ba ne, kuma hakika ya yi kira ne zuwa bauta Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wasu malaman suka ce qabla mauti ai kafin Annabi Musa, Annabi Isa ya mutu, in ya dawo alal kitabin da suke rayuwa a wannan lokacin duk sai sun imani da cewa hakika Allah ne ya aiko shi, ba dan Allah ba ne kuma ba abun bauta ba ne. Wa yawmal qiyama, a ranar alqiyama kuma yakunu alaihim shahida, zai kasance a kansu mai shaida. Shiwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai shaida a kansu sai ya Ubangiji, waɗannan sun bauta min ne amma ba ni na umarce su ba, kamar da wancan aya ta gaya mana ta baya. An gane ko? Wallahu ta'ala ala wa alam. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika bil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.